Kashi na 46. Bismillahir Rahmanir Rahim. A taƙaice dai ya sanar mata da cewa ya haɗa shock da wani wayan caja da socket na toilet ɗinka. Kana shiga ka taka zai baka shock ka mutu. Abin da yasa nake ta maka waya kenan. Tsatsare ta da ido lokaci ɗaya idan shi ya kawo ruwa, cikin tausayin kansa ya ce, "Hafsat, na gode, kin ji? Ban san me zan ce miki ba wallahi. Irin wannan gudun da kika yi, you almost risk your life for me. Inda kuma a jikin handle ɗin ƙofar toilet ɗin shock ɗin yake fa. Kin ga na taɓa kin zo kin taɓa ni." Numfarfashi take mayarwa da sauri da sauri saboda gudun da ta sha. A hankali ta ce, "Ka bani ruwa please." Da hanzari ya miƙe bayan ya kwantar da ita akan fillo da ya janyo. Sannan ya je ya ɗauko ruwan roba ya zo ya tsiyaya a kofi ya miƙa mata. Zaunawa ta sannan ta karɓa ta sha, sai da nutsuwarta ta dawo mata sannan ta ce, "Jiya ba shi da hankali gaskiya, something is definitely wrong with his head. Ban taɓa ganin wawa irinsa ba. Yana residing a Shabana Hotel, room 113, third floor. Na riga da na gaya wa data sun kuma je domin su kama shi. Amma yanzu Intelligence Agency Department zai zauna." Kallonta yake yadda take magana, har yau secondary school ma Hafsat ba wai gamawa ta ba, amma kanta yana matuƙar ja. "How beautiful." Kasa haƙura yayi sumbaci soft cheek nata na hagu, sannan ba tare da ya ankare ba ce, "I so much like you, Hafsa. You are my world." Tsatsare su da ido sannan ta kawar da kanta tare da sakar masa gajeren tsaki. "You are making me uncomfortable. Ka daina please." Dariya kawai ya sannan ya kira waya aka turo masa electrician. A nan ya tsare Hafsat yana riƙe da ita, ko wani motsi nata sai ya tambaya lafiya, har electrician ɗin ya iso. Bayani ya masa a taƙaice, lokacin har data ma ya zo ɗaukar rahoto shi da mai hoto, inda a take suka ga mugun tugun da ya shirya. Suka warware suna ta mamakin muguntarsa. Mursa ya ƙara gode wa Allah yake da irin baiwar da ya masa, wacce la shakka Hafsat baiwa ce babba a rayuwarsa. Jiya wurin da aka kawo shi ya kalla. Mafi katsanci a cikin wurare, ko ina kashi ne, sannan kuma ga mahaukacin zarnin fitsari tun farkon dare har zuwa asubahi, wanda tunanin rayuwarsa babu abin da yake. Me ya taɓa aikata a rayuwarsa na alkhairi? Ilahirin rayuwarsa ya yi ta ne a ƙarƙashin munafurci da cin amana. Zuciyarsa ba ta da kyawu tun yana ƙarami ya sani duk abin da yake so ko buri to tabbacin ba nasa ba ne ba. Duk wani abu da wani zai mallaka shi yake kwaɗayin samu. Tun yana abin a wasa har zai zama na da gasken gaske, haka halayyarsa take. Zuciyarsa gaba ɗaya sai ta masa nauyi, rayuwarsa sai ta masa tsananin ƙunci. Lokaci ɗaya sai wata nadama mara iyaka ta shige shi, a take wani zazzafan zazzaɓi ya lulluɓe shi. Ya sani a duk duniyar sama ba shi da wata wacce yake so sama da ba. Ya san ya yi ta shirya mata yaudara, amma tabbas soyayya tana nan kwance a ƙasan zuciyarsa. Ko da zuciyarsa ta gaya masa baya son Hamud, ya tabbatar ƙarya take, amma son da yake wa duniya ya rinjaye soyayyarsu da har ta kai ta kuma kawo zai iya cutar da su akan ya mallaki abin da yake so. Mecece amfanin rayuwarsa? Ya san yana ɗauke da mummunan ciwon zuciya, amma ya imani da kalmar da take cewa cuta ai ba mutuwa bace ba, don haka bai fasa neman duniyarsa ba tare kuma da neman lafiyarsa ba. Sufyan shine mutum ɗaya da ya fara zuwa wurinsa a wannan safiyar, sai dai mamakin abin da aka gaya masa yana shi sukuni. A take tabbatar cewa lallai ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Inda suka zo da jiya yana turje turje, yanzu kuma a ce gashi baya ma iya motsa ɗan yatsarsa. Ba shi suka kwashe shi zuwa asibiti, ana aka hau bincike, nan da nan aka gano zuciyarsa ce ta kumbura sosai. Duk wannan rashin mutuncin nasa sai dole aka kira yan uwansa wanda su Hamud ne. Maryama da farko an barta ta zauna a gidan sarki kafin a gama bincike, amma daga wayar da ta yi da je akan kisan Mud sai kawai aka ɗauke ta zuwa station. Don haka su Bara suka je masa asibiti, a nan ya hau neman yafiya kamar me. Hamud a take ya yafe masa, Bara ma haka. Zulaiha ta saci zuciyarsa ta gudu, don haka ba ta nan har jiya ya sheƙa lahira a wahale saboda zuciyarsa da ta buga. To a gurguje, bayan sati 3 zuwa wannan lokacin an gama yanke wasu Baba Usman da Maryama da duk wani mai hannu a lamarin hukuncin da ya dace da shi a kotu. Da haka kowa ya kama gabansa, gidan yayi lafiya. Bello ya ci ƙaniyarsa sosai, dan kuwa an masa kaciyar ƙarfin hali, duk da Momi ta tabbatar musu su mayar masa da dukiyarsa, don duk lalacewar da Bilal ita ce sila. Abu ɗaya ne ba ta da haƙƙi a kansa, shine muguwar halayyarsa mara kyawu. Don haka shi da kanshi ya tuba ya shiga taitayinsa kuma koma wa Allah. To Hafsat, gabaki da abin da kike nufi ban ma gane ba. An yi an yi da kike tare fat ɗinki, babu abin da ke ciki sai babu abin da babu a ciki sai ke. Hatta hadimai da komai an zuba miki, amma kin ƙi tare, kin mayar da ni sakare da bai san me yake yi ba. Su har sun zira miki ido, kin miƙe kafa kina abin da kika ga dama. To wallahi ki shirya, yau zaki tare, dan ba za ki mayar da ni sakare ba. Turo baki tana ɗauke kanta gefe guda sannan ta ce da shi, "Gaba ɗaya suka kika min tilas a aurenka, sai ka ce ana dole. Ni kan tunda na ce bana yi, ana dole ne wai?" Kalan ta kai ce bita da shi sannan ya ce, "Maganar banza zaki gaya min?
Tsaki ta ja masa gajere. Kai ne da ka ja kowa mai auren namu na zobe ne da ba zai rabu ba. Hannunsa ya kai da ki bakinta sai da ta ƙara, sannan ya ce, idan har kika mai da ni sa'anki, duk magana da ta fita a bakinki kika ce za ki gaya min, kin san Allah sai na barar da rabin haƙoranki. Na gaya miki yau by 8 ki shirya ki tare tun muna shaida juna. Na sanar da Bahar Saraki yana buƙatar matarsa. Tana riƙe da bakinta da ya daka ta ce, doki ne ba saraki ba. Sabura ya zai cafko ta ruga a guje bar masa wurin, sai da ta yi nisa ta tsaya ta waigo ta ce da shi, ban yafe batun da ka ci zalina. Gudu ya so mai akan ya cafko ta ta ƙara dokin ta da zami. Juya yana dariya, wato har nan gaba sai ta mai da shi abin kwatance a masarautar nan. Gaba ɗaya da al'amarin wasu ne ta iya zama serious, amma lamari idan ya shafe sa gabaki ɗaya koma masa take wata irin yarinya yar shekaru 12. Tunda ba ta sanya ta a gaba akan sai ta koma ta shiga rikici, san ba za ta je wurin Mod ba, zaluntar ta yake. Sai da aka kirawo mamu ta sannan aka yi mata tilas akan kai ta fat ɗinta da sunan amarya. Bata ɓata lokaci ba ta wanka ta shirya cikin rigar bacci mara nauyi mai asalin santsi kalar purple ce, ta tafke gashin kanta da roba fara siririya a tsakiya. Har lokacin da Hamud ya shigo da ledoji a hannunsa, bakinta yana nan da tsini tana ta mita. Da sallama ya shigo ɗakin da ta kwasa a guje ne ya tilasta masa tsayawa kallon ta. Hijabi ta soma nema bata samu ba. Ba wani zani a kusa kuma kawai sai ta cikin sam ta kankame shi. To Allah ka fita kafin in ga hijabi na, ko ka nemo min zani na ɗaura kaji. Kallanta yake na mamakin me haka take yi, ba yau ya saba ganin ta ba suturu ba. Ba ya saba ganin ta da suturu makamantan waɗannan ba. Me yasa za ta yi haka? Sake ni mana, waye me hakan ne wai? Ya za ka gani a haka wai? Don Allah ka fita waje. Sakin kayan hannunsa yana dariya. Na ji ba zan kin ganki haka ba, amma ta yaya to? Ƙara matsa shi ta gagam. Fita za ka yi waje kawai. Idan so kake yi na fita, ba sai ki sake ni ba in fita. Ni fa na gano abin yan iska kake mun. Bude ido ta da sauri ta ja baya sai ga kuka wiwi. Shirin da zaka min kenan? Ni fa na gano abin yan iska kike yi min. Bude ido ta da sauri ta ja baya sai ga kuka wiwi. Shirin da zaka min kenan? Ina ka ne ka shigo min har cikin ɗaki na babu sallama tunda ka min shari. Wallahi banya banya bakinta ya kai wa duka. Idan kika ƙarasa faɗar kalmar nan sai na ɓaɓɓalla ki wallahi. Maza zo ki tattare kayan nan. Kallon jikinta ta kuma yi sannan ta ce, zan tattare amma don Allah ka fita. Matsawa ya dinga kusa da ita tana ja baya suka manne da bangon ɗakin. Yanayin fuskar sa ba ƙaramin tsoratar da ita ya ba. Ya wani haɗe rai tamkar bai taɓa dariya ba. Hannunsa ya kai a saman waist ɗinta ya saukar da hannunsa a hankali sannan ya bi santsi rigar zuwa bayan tsararta ya murza a hankali. Numfashinta yana sarƙewa ta dage ta ɗage kanta sama tare da rufe idanunta. A hankali ya gangara da hannunsa zuwa saman mazaunanta. Wani abin ya zo mata a bazata, da sauri ta kai hannunta tana shirin ɓamɓarewa. Tana shirin ɓamɓare hannun nasa. Hannayenta duka biyun ya ja zuwa saman ginin ya manne su da bangon ya soma lalubar bakinta. Tun ya fuskar ta soma yi ta ki tsayawa. Amma ta kasa magana. Da hanzari ya riƙo haɓarta amma ya manne bakinsa da nata ya soma kissing nata kamar mai wancin zaki. Tun tana ƙoƙarin ƙwatar kanta har ta sare da wannan ta bar shi ya fi minti 15 a bakinta, sai da ya soma jin zafi a saman lips nata kamar zai cire su ya wurgar. Yana sakin ta soma neman hanyar guduwa. Riƙo hannunta ya a zabure ta kalle cikin tsoro sannan ta ce murya na rawa, kai haƙuri, ba zan ƙara faɗan banya banya ɗin nan ba wallahi tunda baka so. Gani abin da yake so ya yi tasiri a kanta, wato tsoronsa, ya ce, in ƙara jin bakin tsiyo a nan kin gama raina ni. Maza ki tattare kayan nan ki nemo plate ki zo nan. Kallon sai ta sun tattare amma sai ƙunƙuni take yi. Hannunta ya riƙo ta kuma kallon sa a zabure. Yana tsare ta da idanunsa ya ce, me kike cewa? Zo nan, na ga alama bakin ki ba wai ya nutsu ba ne ba. Wallahi ne tara idan ta ce, ka yi haƙuri yaya Mud, wallahi na tuba, har yanzu baki na zugi lips ɗina suke min. Miƙar da ita ya tsaye. Da yana miki zugi ba za ki mita ba hajiya, maza zo in ƙara hora ki. Warce hannun ta ruga a guje. Wallahi gun ba zan kuma ba zan zauna kana cin zali na ba, mugu kawai. Zama akan gadon saboda ya san halinta ba inda bai kulle bai zare keys ɗin ya tabbatar an yau akan daru zaune za su kwana. Ihu ta kwalla masa ganin bata da hanyar fita, iyakar ƙarfin da ta saka tana jan handle na ƙofar ta daga gida, amma gabaki ɗaya nauyin ƙofar kaɗai ya ishe ta. Da waje tana zagaye ɗakunan da ke part ɗin, gabaki ɗaya ko ina a kulle yake. Zama ta falo akan kujera tana kuka a hankali. Kukan magen sai ta ji cikin kukan magensa ta ji cikin falon shine abin da ya fita mata da hankali fiye da komai. Takurewa ta wuri ɗaya har zuwa sanda magen ta zo ta soma lasar kafarta. Uwar ƙara ta ƙwalla ne ya janyo hankalin Hamud da ya ware kayan baccinsa yana shirin sakawa bayan ya fito daga wanka. Da farko har ya so zuwa ya ji me take wa ihu, sai kuma Ya banza da ita saboda halin da aka ce ya fi sanin, saboda sanin hali da aka ce ya fi sanin gari. Yana shirin saka rigarsa ya ware hannayensa a sama, kawai ji an faɗo jikinsa ana ihu. Mamaki yake, anya kan Hafsat ɗaya kuwa? Wannan wani irin shashanci ne haka take yi? Zare rigar yayin da ya ta rukunkune shi ta bayansa, abin ba a magana. Towel ɗin jikinsa ya ware ya zame shi. Shi da kanshi yake ƙoƙarin ya sunkuya ya ɗauko towel ɗin, amma yarinyar yadda kasan biri haka ta makale shi tana ta faman ihu. Wayyo Allah na mage, ka taimake ni kar na shiga uku na. Tsawa ya daka mata wani tilasta mata sakin shi ta buɗe idonta, amma me tana ganin sa tsirara a gabanta kawai ta kuma ƙwalla ƙara ta ruga da gudu ta bar cikin ɗakin. Tana zuwa daidai ƙofar fita ta kuma yin karo da magen nan. Tana ƙoƙarin shigowa ɗakin ai kuma da gudu ta dawo ta kuma mannewa da jikinsa. Na tuba na ba Allah na bi ka ya mun rashin kunya, wallahi na daina maka. Murmushi ya riƙe ta, ya hango magensa da ya shigo da ita, ya tabbatar ita ce ta firgita ta. Tabbas shi ɗan gata ne. Abubuwansa zai maganinta da su kaɗai ya abubuwan da zai maganinta da su kaɗai ya samu. A hankali a kunnen ta ce, "Calm down mana, magina ne, zan ce ta tafi yanzun nan. Zan ce ta bar min doll ɗina ta huta da wannan firgici haka." Dan nutsuwa ta waiga ta ƙura magen ido, har lokacin tana nan makale da shi. Zaunar da ita ya matsa kusa da magen ya sunkuya ya soma shafar bayanta a hankali. "My Lulu, you go please. Kina firgita min popcorn ɗina, kin ji?" Magen kamar ta san me ake faɗa kawai ta juya ta bar ɗakin. Shi ko ya tura ƙofar sannan ya dawo ya zauna kusa da ita. Ya ce, "Mutanen da ke kewaye da mu za su zata yanka naman jikinki nake yi a wannan daren ina ci. Maza tashi, sallah za mu yi, gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana." Hararar ta turo baki. Taɓi jam, lalle ma ya mutu. Ka iya zaƙewa, irin wannan abu a littafi ake yin sa ba wai a zahiri ba. Su ma saboda su taya Annabi kashe arna ne. Kuma su neman lada suke, baya ga kuma auren soyayya suka. Amma kawai kai daga zuwanka auren haɗi sai ka ce na yi alwala mai sallah. Alwalo ne ba alwala ba. Allah ba zan yi ba. Da mamaki ya kalle ta, yanzu kam godiya wa Allah ne kuma ba za ki ba? Sai da ta juya masa baya ta ce, "Kullum cikin godiya Allah nake akan ni'imominsa a kaina, amma bana jin wannan auren naka ya ishe ni har da su yin sallah. Idan sallah kake so mi nemi wani dalilin banda wannan." Haɗa rai sosai sannan ya ce yana miƙewa, "Mai Lulu." Mus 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 ya ƙara shi yana mangale ƙofar ɗakin da gudu. Magen ta an tayo ko ciki, inda gaba ɗaya Hafsat ta kuma rikicewa ta nemi yin wurinsa. Ya kauce ya ɗauki magen ya wurga ta wurin da take, ta haukace masa da faman ihu. Ka yi haƙuri, wallahi zan mutu, don Allah ka raba ni da magen nan. Allah daga yanzu ma na daina maka musu har abada. Mu je zan yi alwala maka naka. Sannan ma kai baccin ka, zan haɗa duka in yi maka wallahi. Kiran magen sa ya fitar da ita waje sannan ya ce yana nuna ta da ɗan yatsansa manuni, "Na ga alamar sai na buɗe miki wani faifan littafin halaye na, kin ga sabo a cikin jerin babin da baki san da zaman sa ba ko? Maza wuce ki ɗauro alwala." Jikin ta yana kyarma ta wuce ta je ta yi alwala, ta zo ta zura wani zumbule da hijab ɗinta sannan ta shimfiɗa sallaya. Bayan sa ta biyu jagorance sallah raka'a biyu kacal, sannan ya ja dogon addu'a fin awa ɗaya har ta soma jin bacci ma. Sai da ya ɗauko soyayyen kaji a wata kula da ta kula tana ɗakin tun kafin ya zo, amma bata buɗe shi ba. Ya buɗe side fridge ya ɗauko lemuka da yogurt ya zo ya ajiye a gaban sa ya ce ta ci. Ta ƙi ci, banza ya mata sannan ya ci abinsa son ran shi ya kwanta. Zaune take a nan tana ta gyangyaɗi, har a cikin ran shi da zuciyarsa baya so wani abu irin na dabbobi da Hafsat. Amma ya fahimci ta wannan hanyar kaɗai zai ladabtar da ita. Haɗa fuska ya ce yana kallon ta, "Ki zo ki kwanta." Ya matsa fuska ta kafin ta ce, "In kwanta a ina?" "Kai dai ka kwanta, na yafe gadon." Murmushi, "Ko dai ki hau gadon nan salin alin ko kuma in hankaɗa ki falo can ki je ke da magen nan ku yi ta zarya a cikin daren nan." Idan ta ko nan da nan ya kawo ruwa. "Me yasa baka ƙaunar ganin farin ciki na ne wai? Me na maka yanzu kuma me ya kawo maganar kula a nan? Za ki hau gadon nan ko kuwa?" Tana ƙunƙuni ta zo ta hau gadon ba tare ta cire hijabinta ba. "Malama, me haka? Ni da matata ina sanadi na biya. Akan me zaki mako min hijabi akan shimfiɗa ta? Kin san Allah yau ma haƙƙi na zan karɓa." Idan ta zazzaro don ta fahimci me yake nufi, amma bata ce komai ba. A ran ta ce, "Wannan rashin kunyar a yau ba za ta fitar da ni ba. Mutunci na ɗaya in daina masa musu in bashi abin da yake ta yi wa." Ta kwanta a takure, ta takure kirjinta sai faman dokawa yake, shi ko ba tare da ya damu da yanayin da take ba ya kashe fitilar ɗaki ya soma lalubar ta cike da zumuɗi. Gaba ɗaya abin da yake dannewa tsawon lokacin nan ne yake so ya amayar da shi a yau ba sai gobe ba. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.